Hajiya Rabi, wai me yake da yanzu baki je kin kwanta ba? Kin kusan ƙarfe nawa ne yanzu?
Na ji ai dare bai ba, ƙarfe 2 ne fa na dare.
Wai ke ku Hajiya Rabi, yaushe ne da zaki san annabi ya fi? Ya kullum zaki rinka mai da kanki kamar yarinya, duk abin da nake gaya maki ba kiya ji.
Alhaji, yanzu ne fa nake samun nutsuwar da nake tattauna da abokanan kasuwanci na.
Yanzu duk kasuwancin da baki yi shi daga wayewan gari zuwa bayan sallar isha'in nan ba, yaushe ne zaki yi shi? Wai me yasa ne Hajiya Rabi kike so ki mai da harkan kasuwanci neman kuɗi har ya fi maki addininki da lafiyanki? Ƙarfe nawa ne yanzu?
Ba Alhaji, me yasa kake irin wannan? So kake in bari dukiyata ta salwanta? Ni dai na kula kawai baka so in shigo ma ɗaki. Zan tashi in tafi ɗaki na kawai.
Ni ba na ce dukiyanki ta salwanta ba ne. Wani irin kasuwanci ne wanda baki yi shi ba tun daga wayewan gari har ya zuwa bayan sallar isha'i, sai a ƙarfe 2 na dare ce za ki zauna kina kasuwanci?
Kaga, ni ba na son irin wannan da Allah. Kawai kai kwanciyar ka kawai, sai da safe na koma ɗaki.
Ba a ce mace ta ɗauki neman kuɗi fiye da ibadanta ba. Amma yau rashin lafiya ya kama ki a dalilin wannan tsawon daren kina harkan kasuwanci, akan wa zai ƙare? Dama lafiya kike yi. Ma san ciwon kina ganawa ne da mahaliccinki. Kasuwancin mai dukiya wanda zaki mutu ki tafi ki bar shi.
Yala? Haba Alhaji, dan Allah ka yi haƙuri. Ba na baka haƙuri ba ne, eh? Ka san fa ni, ka san fa ina ji da kai fa. Sosai ma kuwa ina ji da kai. Haba Alhaji, me yasa ba ka yadda ne? Na ce ma na dawo ɗakina saboda can ɗin Alhaji faɗa ya tsire ya dare ya yi waye waye. Shi yasa na bar masa ɗakinsa kawai na zo nan mai firan mu. To bari ma in turo ma hoto na ka gani a nan ina cikin ɗaki, ka tabbatar ka yadda. Ina zuwa.
Duhun zuciya, duhun zuciya, mai ɓata zuciya, duhun zuciya, duhun zuciya, mai sa wasu a yanayi. Duhun zuciya, wasu na cikin garari.
Yanzu na turo ma ka gani? To kawai kai baccinka. Allah ba mu alheri, kai bacci mai daɗi. Yawwa, eh. Eh, da safe.
Duhun zuciya, duhun zuciya, mai ɓata zuciya, duhun zuciya, duhun zuciya, mai sa wasu a yanayi.
Salamu alaikum, Alhaji.
Alaikum assalam.
Haba Alhaji. Ga abinci can akan dining table baka je ka ci ba kuma ina ka samu wannan ɗin?
Wannan kun ba ruwanki. Wancan dai ku je ku ci abinku. Wannan nake so.
Haba Alhaji, kayan ƙara sama me baka
Ba na so.
Haba Alhaji. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Abin da ya faru jiya nan dan Allah ka yafe mu. Sharrin shaiɗan ne Alhaji.
Hajiya Rabi, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Amma ni duk abin da kika yi min tun a jiya na daddare na bar shi na kuma yafe.
Na gode Alhaji. Na gode.
Amma Hajiya Rabi, kar ki manta, duk abin da nake miki ba ina bin son zuciya na ba ne. Ina gaya miki ne magana na tsakanina da Allah. Ina duba miki duniya, ina duba miki lahira, kuma ina duba miki rayuwa. Amma duk abin da zan faɗa zai ke ɗauka ina faɗin son zuciyata ce. Ki rinka gaya min magana bayan kuma ni da ke mun riga mun zama ɗaya. Kada ki manta yau shekara 36 kenan. Watanni ya rage mu cika 37 muna tare. To kina ganin akwai abin da zan yi tsakani da ke in sa son zuciya a ciki? To ina yin haƙuri ne har Allah ya ganar da ke Wa'yansu abubuwan da kanki ki gane ba daidai ba ne. Kamar inda kika zo yanzu. Amma in yi magana Hajiya ki buɗe baki ki ce min haka na ce, to duk abin da zai faru zai faru. To me zai faru?
Dan Allah ka yi haƙuri a bar tuna ma zancen da Allah ya wuce. Ka yi haƙuri Alhaji. Shi ne na ce Alhaji, dan Allah dai zan da dai da maganar dai. Da Allah ka yi haƙuri ka bar ni in je Abuja. Haba Alhaji.
Hajiya Rabi kenan. To je ki, in na dawo za mu yi magana.
Yauwa, ai daɗi na da kai Alhaji akwai saurin sauka. Na gode, to Allah ya kiyaye hanya.
Saboda Allah na gaya maki ki daina cewa sai kin kira ni na zo. Ko ba daɗi irin wannan. A rinka gani na fito na zo na same ki. Eh? Sai ki gaya wa a san yadda gani.
Wallahi Alhaji, dama ina so ne in faɗa maka. Gidan da nake ciki lokaci yayi, kuɗin ya ƙare, sun matsa min sai na bada kuɗin nan.
Ba shi ne ba. Abin da ake gudu kenan. Kin makale wa gidan makaranta, gidan makaranta gida ne? Eh? Sa'a kuka yi wallahi. Yayin za a ba ku gobe ku za ku fita. Kuma wanda suka shiga ga kayan su yana gaban su na jiran ku a ƙofar gida. Eh? Na gaya miki tun kwanaki ki zo nan wannan ɓangaren nan hotel ɗin daga nan gefe guda.
In dawo hotel kuma?
Ba za ki zo hotel ba?
Tsoro nake ji saboda baby, wallahi me zan ce ma iyayena?
Suna zuwa hotel ne? To ke ce kuma iyayenki to su ba zuwa hotel suke ba komai ba. Kin ga mu gama magana da sauri. Ki ga Abba, mu gama magana da Abba zai kai ki zai nuna miki wurin.
Ina kuma da buƙata na kuɗi.
Ke yawa. Shi kenan zan masa waya zan ga mishi komai da komai. Za ki samu.
Farida, Alhaji ya ce za mu yi magana da ke game da dawowanki hotel ko?
Haka ne Abba.
To ya ake ciki yanzu?
Gaskiya ina jin tsoro Abba. Saboda kaga ga school ɗinmu, ga friends ɗina, ga huɗubar da iyayena suka yi min. Gaskiya Abba ina jin tsoro.
To me naki da jin tsoro a ciki? Ai zaman hostel bai kamace ki ba, yanda kike kyakkyawan mace haka. Haba, haba da Allah Farida. Ki kwantar da hankalinki kawai ki koma can, hankalinki zai fi kwanciya.
Abba, gaskiya wannan lamari da nauyi yake. Ina tuna huɗubar da iyayena suka yi mani.
To dama ba maganar kwali ba ne kawai kike so? Alhaji zai iya kashe maki ko nawa ne, ko da kuma baki shiga aji kin zauna ba, za ki samu wannan kwalin karatun. So wannan ba wani abin da za ki ɗaga hankalinki ba ne. Kawai ki dawo hotel ɗin nan kawai a zauna a yi sha'ani kawai. Ba fa sai kin tsaya kin yi wani dogon nazari ba fa Farida. Kawai ki tashi mu je mu maida ki makaranta.
To Abba.
Mu je, mu je, mu je.
Duhun zuciya, duhun zuciya, mai ɓata zuciya, duhun zuciya, duhun zuciya, mai sa wasu a yanayi. Duhun zuciya, wasu na cikin garari. Mai ke faruwa, matanmu yau gashi duka sun bar mu.
Co, ai magana?
Alhaji, ya na ga kana kallo na ne?
Na kalle ki. A ce, a ce, yaya aka yi?
Lafiya lau Alhaji.
To yanzu ya aka yi?
Alhaji, don Allah ina so ne mu yi magana da kai mai muhimmanci.
To ki faɗi maganar mana, ai ba na cike ba. Duk abin da kika ce za ki magana da ni, ai dole saurare ki. Me?
Alhaji, don Allah daman ina so ne ka taimaka min da kuɗi mu tafi Dubai tare da kai.
Dawa? Da ni? Ba zai yi ba. Ina, ai da ɗan da ne can, da jiya ne ko shekaran jiya. A'a, ba ina nufin fa jiya na rana jiya ba, a'a.
Yan shekarun baya nake faɗa maki, za a yi shekarun sun tura. Kin gane? An jera da ke mu kama hannu mu ce za mu tafi ga iyali ga wani abu. Ai kin gani, sai dai ban ƙi ba wata rana ba wannan ba. Sai in tura ki in kin yi gaba sannan ne in je in same ki. Haka za a yi, amma ba wai mu jera tare da ke ba. Ko?
To shi kenan Alhaji.
Tima tima.
Tunda ka ce haka Alhaji nawa.
To nawa kika ce wai ma?
Alhaji ba wa yawa. Ba wasu masu yawa ba ne. Alhaji kamar 5 million nake nema a hannunka.
Cikin miliyan 5 fa kenan.
Haba Alhaji, 5 million fa.
Ha ba Tima. Kai Tima, ke dai da rigima ki wallahi karan ba da ki. Kin fara wani narkewa.
Haba Alhaji, 5 million.
Kin ga tsaya tsaya tsaya. Ai ban ce ba zan baki ba. Ban ce ba zan baki ba, zan baki.
Haba Alhaji.
Ni na san ni zan baki miliyan 3. Ba zan baki ƙarya ba, kin san ba na yi. Eh, dattijo ne sosai. Duk inda mutum yake dattijo dole a sani. Da miliyan 3 zan iya baki. Ki ce kin gode, ce kin gode. Ah, kin gode baki.
Duhun zuciya, duhun zuciya, mai ɓata zuciya, duhun zuciya, duhun zuciya, mai sa wasu a
To ka san wani abu?
To ka faɗa.
yanayi.
Hajiya fa za ta shigo gobe.
Kai.
Wato dariya ka bani. Na ka ihu yadda ka san kai ne za ka baje koli.
To ai na ga irin wannan ai Alhaji an daɗe fa ba a haɗu ba.
Wato Alhaji ya ruɗe.
Dole ya ruɗe.
Ka san hoton da nake tura mata? Na shi ne da ya tura min nake tura mata, amma duk bayanan nake haɗa bayanan soyayya.
Ai Alhaji yanda ya ga wannan kayan, ina gaya maka ai daɗi har nan.
To abin da ke faruwa yanzu ya ce zai yi tafiya, wai kwana ɗaya rak zai yi.
Ha, ai na san dama ba zai bari ta wuce shi ba. Ai anya ma zai ma iya kwanan nan kuwa aka ce mashi wannan abu haka.
To ya ce kwana ɗaya zai yi. Ya ji gezina za ta shigo.
A'a.
Daushi. Ya ga daushi za ta shigo. Ya za a yi? To yanzu ka san babban abin da ke damuna guda ɗaya
To me kuma shi?
shine idan har Hajiya ta shigo, ina ba da shawara guda ɗaya.
Eh.
Kada mu yadda idan Hajiya ta zo yarinyar nan Farida ta sani.
Woo! Yariyar nan baƙin kishi gare ta.
Wallahi sai an ƙona hotel ɗin nan.
A to in aka ƙona hotel, Alhaji akwai kaya sai ya gyara masa ita ai.
Ai kai in ta zo salin alin bakinmu. Bari in shiga bayi.
To shi ke da je mu maza ka fito. Dan kuma kin makale a jikin bango sai faman daddanna dannan waya kike ta yi.
Wato Alhaji Sale, abin da ya sa na ce ka zo ina son garinka. Ba komai ya sa ba, na ji yadda zuciyanka take rawa kake so kai wasa da wannan business ɗin. Ina baka shawaran ko nawa suka ce ka ba su, ka ba su a shigo da kayan nan.
Wato Alhaji, hanzari ba gudu ba. Matsalan kasuwancin nan dai 'yan kwanakin nan ka dai sani, ba kuma sai na faɗa maka ba. Kuma kaga dai an riga an rufe boda. Shiga da fice na kayan nan ma ɗan abin da ya zama. Jami'an tsaro sun takura mana. Custom, immigration suna ganin mota hakan za ga yadda ka an samu ɗanyen nama haka za ga an ci a kansa. Kuma sannan abin haushi ma wai miliyan 100 za a bani ma kuɗin kayan.
Ba miliyan 100 ba, ko miliyan 150 suka ce ka ba su, ka ba su. Harkar nan akwai alheri a cikinta. Kuma da kake maganan jami'an tsaro ko kuma halin da ake ciki, kafin mu fara sana'an nan duk waɗansu sharuɗa da ƙa'idoji da gwamnati ta gindiya, wanne ne bai ba kuma wanne ne ba a cika ba? Na me na jin tsoro a cikin wannan harkar?
Na yarda batunka, but amma still dai Alhaji, ni ban san ya zan bullo abun ba ne wallahi tallahi.
Idan kai ba ka son business ɗin nan, to ni ka bari ko miliyan 200 ne suka ce zan aika musu da shi. Ni sai in shigo da kaya. In kayan ya shigo kai na san yadda muka yi tsakanin mu da kai.
Miliyan 200?
Eh.
Ya haji manyan gari, wato ku ne ba ta ba ta kwana.
Ah.
Eh? To shi kenan.
Ai ba na wasa da business.
Ba matsala.
Ba.
Sai yadda kika zance dai.
Abin da ya sa nake son na gaya muku wannan magana. Kar ku manta nan garin Nan da muke ciki ba Bauchi ba ce. Yadda kuka saba da Bauchi, Abuja ba ku saba da ita haka ba. Kuma yawace yawace ba naku ba ne. Ba naku ba ne yawace yawace. Haka ke kuma kai ba wani kika sani ba ki da wani yan uwa a nan garin. Balle ki ce za je wurin gwamnati ban ganki ba ko kin bata lokaci gida, a'a, kina gida.
Ai babu damuwa in Allah yadda.
Yawwa.
Tarbiyyar da ka riga ka dora mu akai, in Allah da ni kuma na dora su akai, alfarma Annabi da ita za a tafi. Kar ka samu damuwa, ka san yaran nan dai da yardar Allah muna ta musu addu'a nutsatsu ne. Ban ce maka 100% ba, amma dai suna gwadawa. Allah dai yi musu albarka ya dorar da su akan yadda suke yi.
Wallahi ba ruwanka ba, duk abin da ka bi a sani. Leke-leke da shauransu ba ka zo da wata jahula ka mai da ita baya za a ga ka yi na kirki ne shauransu, an kwana 2 ko 3 ka sake mai da ita gaba. Wallahi ina ga maka magana gaskiya. Kaka ci za ka fitina nan. Ka ɗauko abin hawa ka bi nan, nan garin doka ce fiye da yadda kake zato. Kafin can dai makaranta ne ko ina a can ana karatun ɗaukar tarbiyya. Ke kuma an sa magana. Ba ke ba magana da mutane. Ba ruwanki da su.
Kuma Daddy, a duk mun ji maganganun da kai, kuma in Allah ya za mu kiyaye kamar yadda ka faɗa. Amma ni in son samu ni Daddy, me zai hana wai ka riƙa tafiya da ni can inda kake tafiya din, ka gani ma sai in je
Shi kenan ya ma fi sauƙi. Iya.
Kai baka da hankali, ba hankali ne kai. In kama hanyar kai ka san jinsu ba ɗaya ba. Eh? Magana da kuke da suke ba ɗaya ba. Da ni ne ma na zauna a kuma sho. Shi nan na iya turan yarbanci da sauransu. Eh? Ka zauna labu. Ka yi fataken goro ne kai? Sai da shekara aiki wuri. Ya zauna a nan. Sam ya zauna a nan, ya zauna a nan. Don abu ɓaci zai yi, abu ɓaci zai yi.
To yanzu Abba, mu da za mu dinga tafiya makaranta, wa zai dinga kai mu?
Eh, ki yi magana ke ma nan gashi. Shi zai tuka ke kai ki ya dawo da ki. Kada in ji an ce an samu wani yaran yanzu mutanen banza, mutanen wofi. Ki je ki ce za ki hulɗa da wasu yaran banza wanda iyayensu ba mutanen kirki ba ne. Ko a masallaci aka ce a sa sahu, wasu iyayensu ba su yi sa su a sahun gaba. Mu ne sahun gaba a masallaci. Kai ka zama uba. Yawwa, kai ka zama uba.
Insha Allah.
Tafiya kan ba za ka ba. Mu za mu je abu mutum muka sa kanmu. Manajojin nan in ban da ni da na tsaya kai. Ke mutane ba su da kyau.
Amma Abba, ni ne fa magajinka. Ko Umma.
Shi ne. Da ka nuna masa harkoki.
Ai sai na mutu ake magana. Dala gaba. Ina zuwa ya ɓaro wata magana. In ka cewa wani magaji ta an mutu kenan. Ina nan dare na kaf. Duk sai na binne.
Duhun zuciya, duhun zuciya mai bata zuciya, duhun zuciya, duhun zuciya mai sawa.
Alhaji, kana ji ba? Ni wallahi ina ji a cikin Alhaji kamar ba za ka aure ni ba.
Kai, yaro yaro ne. Yaya zan zo in kawo ki nan gurin in ajiye ki a nan? Eh? Kin tabbatar dai wannan hotel ne biya nake. Ina biya ne kike zaune, duk wani abu da kike buƙata ba a baki, ana baki. To shikenan. To kuma duk abin da kika ce kina so za a baki. Hmm? Wai karewa ne tukuna Allah. Makaranta fa kike. Ne ci ku ne da ne sai ne ci ku da kin san da aka yi. Na je ni sa kika dawo na fito ki da kai daga makaranta. Eh? Ai kake kawo da mutum ba za a aure ki ba, aure ki mana. Me zai hana?
To dama Alhaji, ka san menene? Dama ina son ina neman wata alfarma ne a wurinka. Ina son ka bani miliyan 1 saboda ina son ɗan yi buƙatu na makaranta na.
Kinga, kar ki ce kaza. Za a baki kuɗi. Za a juye maki kuɗi kawai, bari ga maki. Iyayen ki da sauran ki je ki taimaka musu. Kin gane? Duk abin da ya kamata za a yi a miki. Ke dai ki makam yau wata ki nan ba wata ki uku ba. Yanzu ana ba da maganar hutu, an gama hutu makaranta da ke zaki kama hanyar ki shigo. Ke ma ki taho. Yaya ba mu zo ta ranki a na samu da kawa iyayen ƙawata da suka je ɗauko ni, suka je ɗauko ta, ni ma na shigo.
Kenan Alhaji, kaga na ji daɗi saboda yanzu kaga zaman ka nake yi.
A
Kuma kaga duk wani movement nawa yana ƙarƙashin ka. To shikenan Alhaji, ba za ka zauna ba?
A bari ina zuwa tukun.
Wallahi kin ga ba hankali ne mutanen nan ba. Sun ga na shigo a zo barka da zuwa, barka da zuwa, a tsare ni a waje. Shi ne abin ke dawo.
Alhaji, ka zauna mana, kun ba ka sha.
Kashi. Ba. Ni yanzu zama huta. Bari bari.
Rawar zuciya, zuciya, ka gyara rayuwa tun kafin.
Sai na ga kes ɗinki. Sai na ce to zama bai kama ni ba, bari in zo in ji ya aka yi.
Wallahi iya saƙon kenan da kika na tura miki da shi.
To ni yanzu shawarar da nake gani, kawai ki ba su kuɗi a kwashe kayan nan ki canja kayan ɗaki.
To amma Hajiya, kina ganin cewa kayan nan bai yi tsada ba? Ai kuɗin kaman yayi yawa.
Kin riga kin san cewa kaya fa sun tashi saboda daloli sun ɗaga. Kina fa zuwa Dubai ɗin nan kina gani ko? Ke ma ba kya so ki shigo zamanin?
Eh to shikenan, zan duba in gani.
Kin kike son ma fanta ma yaushe za ki zauna ki tsohon yayi?
Eh, kin san dai ba zan da shawarar ki ba.
Zauna dai. Abin da ya sa na jawo ki nan, ba na so yi magana a cikin su. Ina ta jin jita-jita, ina jin raɗe-raɗi wai ba kya kwana cikin hostel, yanzu yawo kike a garin Abuja.
To, kin san menene? Duk wannan maganganun da ke ji duk ƙarya ne. Mutane ne kawai. Dan dai kawai sun ga mutum yana ɗan watayawa shine suke haka.
To, in ma gaskiya ne ko ƙarya ne, ni so nake ki gyara. Kin san yanzu kiwon mutum ake ba na dabba.
Kuma ƙawata, ina son faɗa miki ko kuma ina so in baki shawara. Ki daina jin jita-jita, ki daina ɗaukan ƙananan maganganu. Saboda menene? Yanzu mutane ba dama su ga mutum ya ɗan wataya sai kiga sun fara gulmammaki a kai.
Kuma ki sani karatu fa kika zo yi, duk abin da kika yi iyayenki za ki mawa, saboda su suka turo ki karatun nan kuma sun yarda da ke ne suka turo ki makarantar nan.
Insha Allah kuma menene zan gyara. Na gode.
Na dawo Alhaji tun ɗazu. Dama na zo ne domin ma wata magana mai muhimmanci.
To alhamdulillah, wace magana ne mai muhimmanci haka?
Da Allah Alhaji, ina so ka bar ni in je Abuja.
Abuja kuma? Ke ko me zaki je ke Abuja?
Ka san na auno kaya daga Dubai. To kuma yanzu suna buƙatar in je. Sun ce lalle sai na je.
Haba Hajiya Rabi, yanzu duk yaran da kike da shi a ƙarƙashin ki wanda suke miki hidima, ki rasa wanda zaki tura Abuja ya je ya zo miki da kaya sai kin tafi da kanki.
Wai Alhaji, me yasa kake min irin wannan? Duk lokacin da wani abu na ci gaba na ya zo sai ka ringa kushewa maimakon ka ƙara min ƙwarin gwiwa, amma sai ka ringa kaɗar da magana. Me yasa kake haka?
In ƙara miki ƙwarin gwiwa ki kama zirga-zirga? Wannan ba zai yiwu ba. In dai a ƙarƙashi na kike, ni nake da iko da ke, to duk hidiman da zaki ki, amma ban yarda da wannan zirga-zirgan ba, ba zai yiwu ba.
Haka kace?
Ƙwarai ko, ba inda zaki je.
To shikenan. Duk abin da za ka yi ka yi. Tun da haka ka ce duk abin da za ka yi ka yi.
Zuciya, ka gyara rayuwa tun kafin mutuwa ta riske.
Zancen banza, zancen wofi.
Gyara rayuwa tun kafin mutuwa ta riske ki. To ga
Ai ni wallahi ina tunani wallahi ba za ki kira ni ba, saboda na jira wayanki, na jira wayanki har na ji shiru, sai daga baya kawai sai na ji ga kiran wayanki nan ya shigo.
Ta yaya ba zan kira ka ba? Bacin ka sace min zuciyata.
Na sace zuciya daga haɗuwa jijiyan nan ake ce na sace maki zuciya. Salon ki zo ki min irin wannan kalaman nan naku na mata.
Au, kalamai ne ma?
Daɗin baki ni irin naku ba. Na sace zuciya ma baki ma ga komai ba ma tukunna. Sai ma in mun yi aure kin gama mata da miji shine zaki gane tabbas na sace maki zuciya.
Allah. Da gaske kake?
Kwarai da gaske.
To Allah ya kai mu.
To amin amin. Yanzu ga shi ga dare ya fara yi, ya kamata yanzu in lallaɓa ke ma ki zo ki shiga gida. Zuwa gobe sai in kira ki in ji ya za a yi ko?
To shikenan, ba damuwa sai Kaga gobe zan tafi. Gobe ne tafiyan nan nawa.
Ina gaya miki fa.
Tun shekarun da nake tunanin tafiya ki. Baki ji yadda nake ji ba yanzu. Kin gane? To amma fa komai.
Alhaji, ni ma na fahimci haka. Na fahimci ranka ya ɓaci, Alhaji. To ni gaskiya zan fasa tafiyar nan tunda na ga ranka ya ɓaci.
Oh, ko ki fasa. Wallahi ba komai.
Saboda zan yi missing ɗinka, Alhaji, ni karan kaina. Sai na ji duk ba daɗi, Alhaji.
Ba komai. Na miki ma fatan alheri. Sai dai abin da ke so da ke guda ɗaya. In kin je, dan Allah ki lalleka kantinan nan da ake sai da kayayyaki irin na motocin nan. Idan ke gano akwai disc. Kin gane disc? Eh, na clutch. Sai a na babban mota. Ba ina nufin babban mota irin manya-manyan tanka ko wani abu ba dab dab. Irin namu. Irin na kyuri ɗin nan da shauransu.
Shikenan Alhaji nawa. Alhaji na, na gode. Alhaji, a riƙe min amana. Ni ma zan riƙe maka amana in na tafi. Kuma Alhaji, zan yi missing ɗinka, sai na ji duk ba daɗi wallahi da ba mu je tare ba.
Kama ta dini ta dana.
Ina jin ki.
Umma, ina son ki bar ni in je bikin ƙawata.
Yaushe muka dawo garin nan? Har da kika yi wata ƙawa a ina?
Umma, 'yar makarantar mu ce.
'Yan makarantar ku. Taɓɓe can.
Umma, ta min anko fa daga can.
Amma dai kin san matsalar babanki. Kin fi kowa sanin matsalarsa. Ke ma kin sani. Amma tun da 'yan makarantar ku ce, ni zan miki wata alfarma. Lalle lalle in kika je, ki je da wuri. Kar ki tsaya ki ce sai dare. Kuma abin da zan gaya miki, ki tsare mutuncinki, ki tsare darajarki. Yawwa, kin san akwai 'ya'yan mage suna nan in suka ga 'yan mata a gurin fati su dinga kaiwa suna kawowa. Wallahi tallahi ki yi a hankali. Allah ya tsare.
To amma.
Yawwa.
Na gode.
Zuciya. Zuciya.
Da yasa na ce mu shigo ɗaki saboda 'yan aikin nan, kin san munafukai ne.
Wallahi kina ma ƙoƙari.
Ba ma wannan ba. Maganar tafiya. Alhaji ya rushe ya ce ba tafiya.
Ƙawata, garin yaya aka yi haka? Amma ko akwai matsala.
Babba.
Ina tunanin ke tafi? Duk wani makirci da wani kutungula, ina ya tafi?
Kin ga na yi kisisi na. Na yi lallamin. Ke ƙarshe mun haura mun hau sama mun faɗo. Amma ɗan talikin na ƙememe ya ce babu tafiya. Na rasa yadda zan yi.
Hajiya, ina wannan babban aminin na nashi? Wannan Alhaji wa yake? Alhaji Sale. Wannan babban aminin nashi wanda ba shi da wannan magana in ba tashi ba?
Eh, hakkin sa na zauna.
Hajiya. Ya kika kai tunaninki? Ai a duk duniya baya jin maganan kowa in ba tashi ba. Yanzu kina kiran shi, kina gaya mishi, yana kiran Alhaji.
Kai ƙawata.
Habawa.
Shi yasa nake ƙaunar ki. Kin ga duk tunanina, na gama tunanin duniya, mutumin nan bai zo ba.
Ihsan, musan dalilin da ya sa ko da yaushe idan muna maganar soyayya ɗani take ba, sai ki ta jaddada maganan cewa in da riƙe soyayyar ma har ta kai mu ga aure. Ko ba ki yarda irin son da nake miki ba ne?
Ba haka ba ne, Salim. Dalilin da yasa nake cewa mu tarare soyayyar mu har ta kai mu ga aure, saboda bana son in rasa ka. Idan har soyayyar mu ta tashi a banza, to gaskiya za a samu matsala.
To amma Ihsan, abin da ke bani mamaki shine kin san dai ina son ki, ina ƙaunar ki. Amma ban san hujjan da ya sa duk lokacin da na ce miki mu je mu gidanku ba, sai ki dinga kauce-kauce kina ba zan je ba, daɗi zai hana, daɗi in ya kaki zai yanka ki zai kaza, me dalili?
Ba za ka gane ba ne, Salim. Matsalan daga gida ne. Abban baya son mu dinga fita ko nan da nan idan har ba da wani dalili ba. Shi yasa umma mu take cewa mu dinga kiyayewa.
Wai to yanzu Ihsan, kina nufin haka za mu yi soyayya? Har mu yi aure a haka shikenan muna ta kulle kuciya, wannan ya can wannan ya can, wai ana ɓoye-ɓoye, haka za a yi soyayya?
Kai haƙuri. Komai lokaci ne. Amma lokaci zai zo da har za mu bayyana duniya ta san halin da muke ciki.
Kin san fa ina son ki. Kuma ina ƙaunar ki sosai a cikin zuciyata. Amma ki sani lokaci ya riga yayi, yanzu za mu bayyana irin soyayyan da ke cikin ba wai mu tsaya muna ta wani ɓoye-ɓoye ba. To a haka za mu yi aure?
Da sauran lokaci.
Amina, muna ta magana abu ɗaya, muna ta magana abu ɗaya. Kawai ni dai in ba kya so na ne kawai ki faɗa min, kawai sai in haƙura kawai, shine bayani.
Haba Abba, hotel fa ka ce, hotel. Kuma kai kanka ka sani duk wanda yake zuwa hotel ka san kallon da ake mishi.
Mutane suna ma hotel wani fassara. Baccin kuma malamai na zuwa, sarakuna na zuwa, 'yan gari su ma suna zuwa. Kai har karatun Kur'ani ma ana yi a ciki. To, eh kin tsaya kina ta abin nan kawai in dai za ki nuna min iyakata ne kawai ki faɗa min kawai in haƙura.
Ka san ina son ka. Tun ran da muka haɗu da kai, na ji ina son ka kuma duk abin da ka sa ni zan iya yi. Amma ni ba wai zuwa hotel ɗin nake jin tsoro ba. Ina tsoron kar in je shiga wani ya gani ni.
Babu ma wanda zai ganki har ki shiga ki fito, babu ma mai ganin ki. Kin ce da abin da na ce za ki yi min. To mu tafi.
To mu je.
To ko ke fa mu ɗan zagaya mu je mu ansa ice cream sai mu shiga mota mu ƙara gaba ko?
Ka ɓata ɗan wani kanka.
Wallahi gabana sai faɗuwa yake ta yi.
To. Akan me gaban ki yake faɗuwa?
Kan wannan exam ɗin da za mu yi.
Ok, to kina da CO ne ko me?
Wallahi ban da CO. Saboda ka san fa hutun da corona nan da muka tafi, karatu duk sai a hankali ya dawo baya.
To ki ce sakacinki ne kenan. Kin ga kuwa kwanciya ki kwanta bacci yanzu duk bai kama ki ba.
Gaskiya ne, ya kamata gaskiya na dage a wannan lokacin. Saboda gaskiya fa idan ban dage na yi karatu ba, ba zan iya samun CO ba a exam ɗina.
Eh, haka ne zancen ki. Malam, ya dai ka shigo mana ba sallama?
Ai ba wajen ka na zo ba. Balantana in yi maka sallama.
Okay? Ni kuma sai nake ganin kamar ba daidai ba ne ba ka zo ka samu mutane a zaune, yan uwanka musulmai, ka kasa yi musu sallama.
To ai dai nan ba ƙofar gidanku ba ne. Balantana ka yi abin da ka saba yi a ƙofar gidan.
Ok, ba damuwa. Hakan ya tabbatar min da cewar a irin tarbiyyar da aka baka kenan. Don haka wannan shine abin da ka koya a gida, ma'ana wanda dattijai biyu suka baka.
Wato irin rashin mutuncin da kai ma Salim, shi kake neman ka ce za ka kwatanta min shi a nan gurin? To bari ka ji. Baka isa ba. Zan iya tuɓewa a gurin nan madaku da kai. Kuma idan ka masa min, ka ƙara shiga cikin gona ta ka gani. Ke kuma ina ta faman binki, amma kina ta wulaƙanta ni. Haba Zainab, to bari fa ki ji. Idan baki so ni dan Allah ba, za ki so ni dan dolen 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 ki.
Ba za ta so ka don dolen ba. Ka je ka yi abin da ka ga dama, ba za a so kan ba.
Duhun zuciya, bacin zuciya ke sa rawar zuciya. Duhun zuciya, ka gyara rayuwa tun kafin mutuwa ta riske ka.
Ƙanwar babanki. Yanzu Farida, shekaran mu 3 a cikin garin Abuja a makarantar nan, ban san kina da ƙanwar baba a garin nan ba sai yau.
Kin ga Zainab, ni kaina na san da ita saboda yanayin karatu ne yasa ban zuwa inda take. Yanzu da ta kama ba gashi nan zan je inda take ba. Na kira gida a waya an ce min in koma saboda kuɗin haya na ya ƙare. Ina za ni? Ban da inda zan je a garin Abuja in ba nan ba.
Ai ni abin da yake ban mamaki a ce shekara 3.
Wai wani irin magana kike yi, Zainab? Ya kamata ki gane mana. Haba, in na bullo ta can sai ki bullo ta can. Ya kamata ki gane me nake nufi. Gaskiya ni fa bana ke ni tafiya ma ni zan yi.
Tsaya, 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 tsaya. Kwantar da hankalinki. Yanzu yaushe za ki koma gida?
Eh to, ina ganin gobe ko jibi zan koma. Zan tattara inawa inawa in bar wannan gidan in koma gidan ƙanwar babata.
To shikenan, sai in zo in taya ki kwasan kaya.
Kaya kuma? No, kawai ki bar shi ki zaman ki, ba sai kin raka ni ba.
Au, ba za ni kwasan kayan ba?
Akwai wanda zai taya ni kwashewa, ba sai kin je ba, just ki bar shi kawai.
Duhun zuciya, duhun zuciya, duhun zuciya, duhun zuciya, bacin zuciya.
Wato ka san wani abu?
A'a, sai ka faɗi.
Abun fa ya ban tsoro.
Me faru?
Wallahi Khadija nan, eh, an ce ta rasu.
Garin zubar da abun?
Ɗazu ƙawarta ta kira ni a waya take gaya min cewa an zubar da cikin. Eh. Ka san shi Alhaji shine ya ɗauki kuɗi ya ba da. Ina ga wajen 3 miliyan ya ba da. Da ya ce a fita da ita waje ne a je a zubar da cikin.
To ni kuma da 3 miliyan sai nake ta same ni muke magana, sai take ce ma a ai akwai wani asibiti a nan Najeriya ana kaza. To ana dai gaya maka an zubar da cikin yanzu ta mutu.
Yanzu daga wuraren ne kaddara ta zo mata da mutuwa.
Wallahi ta mutu.
Alhaji ya kwaso da yawa.
Ya wannan yarinya kuma?
Ita ma ina so in faɗa maka kenan ka tare ni da wannan zance shi ma. Tun da aka yi mata wannan aikin, wallahi yarinyar nan ba ta san ma wa ke kanta ba.
Kai. To ai ka ma san daɗin abu.
A'a.
Hotel muke.
Wallahi muna
Dukkan su babu wanda ya san inda muke.
Mu tattara kayanmu mu ƙara gaba. Shi kuma Alhaji.
Kai, ai Alhaji na ɗiban kaya.
Hayya.
Kai, Alhaji na ɗiban kaya. Ah!
Ai abin nashi da yawa. Wato kuɗi na ɗiban mutumin nan.
Kaga ma yana kira.
A to ɗauka ka ji mana me zai ce.
Assalamu alaikum ya Alhaji. Ok, to ga nan zuwa.
Ta motsa kenan.
Ta motsa.
Ha!
Kaya yake so.
Shi kenan, je ka bashi.
Zainab, ni ko daman wata magana ce ta sama da har na kira ki nan wurin. Wata kusan kin san an ce tafi wata. So, shawara ce na hango da abubuwa da nake ji a cikin makarantar nan marasa daɗi dangane da Farida. Wato ina so ki gaya wa ƙawarki Zainab ta gaya wa ƙawarta Farida. Ba ta zuwa makaranta. Fashi take yi gaba ɗaya ta daina bari abubuwa suna wuce ta na assignment da komai da ake yi na lacca. Wallahi in kika ji yadda ake yayata ta a cikin makarantar nan, abin zai baki mamaki. To, kuma ni na ga an ce abokin ɓarawo ɓarawo ne. Ke dai ina tare da ki, na san kina iya bakin gwargwado wajen kare mutuncinki da yin karatu a kamar yadda ya kamata. Ba kamar a baya ba ke ma. Yanzu kin dawo kan saiti. To don haka ki ba ta shawara ta gaya wa Farida dole ta dawo. Ta dawo in dai tana son ta fita successful daga cikin makarantar nan.
Gaskiya ban sani ba wallahi. Ya za a ce Farida ma bata zuwa makaranta? Wannan wani irin abu ne? Gaskiya zan ji na samu Zainab mu same ta mu mata magana. Bai kamata a ce ana tare haka na kasancewa ba.
To abin dai da ya kamata kenan. Kuma daman ƙawa ta gari ita take gyara in ma ɗaya ƙawar tata ta fanɗare, ita take da ita kan layi. Don haka wannan aikin akan ki yake.
To shikenan.
Alright, so daman shine dai abin da ya sa na kira ki nan. A yanzu ina ganin kin ga lokaci yayi, bari in je office ɗin HOD.
Okay.
Yeah, so ina ganin sai mun haɗu kenan.
To shikenan, ni ma zan koma class saboda ina son ƙarasa wani karatu.
Yawwa, to a mai da kai sosai.
Insha Allah.
Yeah, thank you.
All right.
Bye bye.
Ki gyara rayuwa tun kafin mutuwa ta riske ki. To ga irin ta nan cin amanar da
In dai da wahala a bashi. Ba ni son wani abu da ba wahala.
Duk babu dai wahalan dai. Kuma dai ana ta.
Me ya kawo rabuwa da yarinyar nan? Ya kuka da ita ma?
Ai ya Alhaji, an riga an gama komai. Ta aminta za ta biyo mu, za ta dawo nan ta zo ta zauna.
Waɗannan guri ya yi. Wa gaya mata? Wallahi to sai ta nake ji. Ya za ku ga ita?
Haka muka yi. Alhaji, ai mu ɗin ba na wasa ba ne ba.
Ba da wani abu ta gindaya?
A'a, akwai ba. Saboda ta ci wai maganar makarantar nan nasu.
Eh.
Sai nake gaya mata ai kawai ta dawo. Kai za ka ba da kuɗin da za a je takaddun kawai za a kawo mata shi nan.
Da sai a nuna mata isa. Ita yarinya ce ba ta san abin da ake ji ba. Wannan takardun cewa sai ta gama karatu, to tun ba ta gama ba ko a yau da ake so zan ba da wani abin da buga sitamfi kawai a ɗauka.
Gaskiya ba ta A kan da riga ya saurin bugawa na a bari dai sai ta dawo din, in muka dawo da ita nan ta zauna shikenan kawai.
To kaga za ta zo. Kar ka aje ta a kurkusa nan. Can gefe. A nemi ɗaki mai kyau ka sa ta zauna.
To ya
Ba fa irin jama'a yara suna ganin gurin ba. Kai ma ka ɗauke ƙafarka.
Ya ɗin ma.
Eh, saboda ai kana zuwa ai wani kuma kaga an mashi kenan abin nan ko?
Eh, to kuma haka ne ma.
Ba su da yadda, ba su da yadda. Amma ka kyauta mu wallahi.
Shikenan an gama.
Kai, ina zuwa.
Alhaji an gama.
Ka zama da nan? Da yamma idan na dawo. Ina shiga ka zo. Ka
Ga irin ta nan cin amanar da kai aima.
An gama, an gama.
Oh, Alaihi Salam, mu je.
A'a, dakata. Ai ba za mu tafi ba. Dama can ina so mai magana a cikin gida, an ban san Hajiya Rabi ta ji abin da za mu faɗa. Shi sa ni fito nan waje.
To, wace magana kuma?
Hajiya Rabi ta kira ni.
Wace Hajiya Rabi? Hajiya Rabi kuma?
Ah, Hajiya Rabi matarka mana.
Matata? To ta ce maka mene?
Alhaji na Allah.
Shin da matsala tsakaninka da ita?
To a gaskiya ni ba da wani matsala tsakaninmu da ita.
A gaskiya kai na wani aji na Allah. Inda matsala tsakaninka da ita, kar ka ɓoye mini komai. Kai na wani, ni naka ne, don Allah ka gaya mini.
Gaskiya ne Alhaji Sale. To in ma har da matsala tsakanin mu da ita, to bai wuce guda ɗaya ba a iya sani na. In ma matsalar, to wannan shine matsalar. Ta nemi ta je Abuja harkan kasuwancinta, na ce ba za ta tafi ba. Duk yaran da take da shi wanda suke mata hidima akan harkan sana'anta, a ce ta rasa wanda za ta tura ya bi sawun business ɗinta, har sai ta bar gida ta tafi da kanta. To Alhaji Sale, wannan ne ya sa na ce ni ban yarda ba, ba za ta tafi ba.
To amma Alhaji na Allah, sana'an da take yi fa da izinin ka take yi. Kai fa ka bata izini take sana'an nan. Jarin da take kuma sana'an nan kai ka bata. Kai dukiya na taka ce. Kuma don haka Alhaji, me ne damuwa a ciki? Kar kuma ka manta fa yanda aka fara tun daga farko, ba na so a ƙara komawa gidan jiya. Don haka ina roƙo a gare ka, don Allah don Annabi, ka bata ta ci gaba da sana'an nan. Kuma idan da hali, a matsayinka na mutum salihi kamili mai addini wanda ke tsoron Allah, na san kai mutum ne wanda kake so ka taimaka ka taimake ta ci gaba da sana'an nan.
Shikenan. Ba damuwa.
To madalla.
Mu je.
Bai to madalla.
Amma ai
Duhun zuciya, duhun zuciya, mai bata zuciya, duhun zuciya, duhun zuciya.
Na'am.
Wallahi wani abu ne yake damuna. Nake ta kuma tunaninsa. Bilal, tun da Alhaji ya ɗauko mu daga Bauchi ya kama cikin garin Abuja nan, a ce tun in ya tashi ya tafi aikin nan zuwa Legas, bawan Allah nan sai yi wata 3, wata 6 babu shi, babu labarinsa, babu zuwa gida. Lafiya ku lamarin nan?
Umma, gaskiya wato kin riga ni ne a fili, ni kuma na riga ki a zuci. Abin da ke faruwa, ni kaina abin nan ya daɗe yana ci min tuwo a ƙwarya. Kuma na rasa ta inda zan biyo masa ne, shi yasa ma kika ga ban zo na same ki ba. Amma a ce kana da iyali, kai wata 3, wata 2, wata 4 baka zo ka ziyarce su ba, ta yaya haka zai yiwu?
Me zai hana in samu kuɗin jirgi in baka? Ka je inda ike aiki ka gano mana lafiya.
Kin ga abin da ya faru na last time, ya tsalle dire ya ce shi a lalle ba za a je a ganin da yake. To kin ga ko yaushe zaki biya mun, sai dai ai asara ne nake ganin zai zama.
To
ina ganin abin da ya kamata a yi shine mu tirsasa shi. Duk duniya dai ai mu ba shi da kamar mu. Mu buɗe mai wuta akan cewar sai ya kai mu inda yake sana'arsa. Da Allah idan ya ga cewar mun takura mai, ya kai mu.
Abin nan fa ina girgiza na bawan Allah nan, girma ya fara kama shi, amma kaga wani shika-shikan wulakanci da ya karo da fada da gudunmu, abin fa ni ina damuna.
To Allah ya dafa mana.
Ita ce za ta yi magani, banda ita ba abin da za a kawo wurin wallahi. Ni ma na haƙura, ballantana ku 'ya'yansa.
Mu shiga mana. Mu je, mu je. Ki daina wannan ɗarɗar ɗin mana. Ya, barka da aiki.
Ah, barka da zuwa labai.
Ya kasuwan ne?
Alhamdulillah.
Na zo na yi booking ɗin VIP number 83.
Ok, to bari in duba dai.
Tsoron me kike ji?
Abba, students a waje.
Shi mana. Bari za mu yi magana.
Daga shi labai.
Aha. Mu je. Mu je mana. Haba.
Duhun zuciya, wasu na cikin garari. Mai ke faruwa matanmu yau gashi duka sun bar mu, sun ɓata rayuwarsu, neman wasu suke bayan idanmu. In ka ɓata ɗan wani kanka, in ka gyara ɗan wani kanka, komai in ka yi a duniyar nan dole sai ya abi ka. Kamata dini ta dana duhun zuciya.
Kai, aje min jakuna na a waje. Zan zo in ɗauka. Yawwa, to zauna. Kai, za ki more fa wannan katifa haka mai laushi.
Ni wallahi dan hankali na ya tashi, wallahi tsoro nake ji wallahi Abba.
Ki saki jikinki. Babu abin da zai faru da ke tunda kina tare da Alhaji. Lafiyayyen ɗaki ne, baki ga yadda ɗakin yayi ba? Bari dai in daina.
In ka ɓata ɗan wani kanka, in ka gyara ɗan wani kanka, komai in ka yi a duniyar nan dole sai ya abi ka.
Alhaji, har za ka fito za ka tafi? Kuma baka tsaya mun yi sallama ba?
Ai ba tafiya zan yi ba, dama zan sauka ƙasa ne, akwai abin da nake so in duba na dawo. Na hayo sama na same ki. Amma tun da kin same ni nan shikenan. Na ji dukkan irin hanyoyi da uzurori da dalilan da kika bani akan tafiyar da kike so ki yi. Kuma har ƙara na kika kai. Abin har ya kai ga haka?
Alhaji, ka yi haƙuri. Don Allah ka yi haƙuri, in dai har laifi ne, ka yi haƙuri.
Ba komai, wanda kika kai ƙara na wurin shi ba laifi kika yi ba. Tunda abokina ne, da ki je ki kai ƙara na wani wuri ai gwamma ki gaya masa. To amma zan bari ki tafi, Hajiya.
Alhamdulillah.
Na san ita dukiya ta fi jin maganan mai ita. To gwamma ki je ki duba dukiyanki, ki kula da dukiyanki, ki sanya suke. Babu laifi. Amma dai ki san cewa kwana 2 kawai na baki.
To Alhaji.
Ki je duk ki gama abin da kike cikin kwana 2 ki dawo.
Ai duk abin da ka ce Alhaji haka za a yi. Ni na isa in tsallake. Amma na ce Alhaji da a ce ka daure ka ƙara min ko sati ɗaya?
Sati ɗaya? Ki je ki zauna Abuja har sati ɗaya? To ki bani dawa a gidan. A to shikenan. To so ke dama in so ki tafiya.
A'a, yi haƙuri. Shikenan, ai yayi. Yayi, na gode.
Yarinya tana makaranta. Ba kowa a gida, shikenan sai ki je ki zauna har sati ɗaya nake bani a gidan ni kaɗai.
To ba komai, na gode. Na gode.
Ina zuwa.
To.
Bari in zo in dawo in sallame.
To sai ka dawo.
Rayuwar su neman wasu suke bayan idanmu. In ka ɓata ɗan wani kanka, in ka gyara ɗan wani kanka, komai in ka yi a duniyar nan.
Bai kamata ba, domin jiya da na kwanta bacci na kasa kan wannan magana da ke gaya mu. Bai kamata ki bari irin wannan ba, saboda Allah da Annabi. A eh? Duk abin da na miki, hatta tafiye tafiye da kike ce zaki da sauransu, duk ni na tsaya maki, ne maki komai. Amma yanzu sai ki kare a kaina kice wai ni ne miki wannan abu.
To Alhaji, idan ba kai ba ne wane ne? Kaga ina harka da wani ne? Ko kaga ina hulɗa da wani ne? Kai kaɗai fa na sani, Alhaji.
To shine na ce ka bani miliyan 100 ɗin, in ka bani miliyan 100 sai in je in cire salin alin.
Ni ina ruwa na Alhaji, babu wanda ya sani, kai aka sani a gari, kai ke da yara manyan 'yan siyasa, kai ke da yara 'yan kasuwanni, ni in naje na tafi na fasa Alhaji, ina ruwa na? Ina ruwa na, wane ne asirin su to na Alhaji, kai aka sani, ni ba a sani a gari ba.
Ki mun haka don Allah, ina zuwa, mu bi a sannu, mu bi a sannu, za a warware. Kin gane? Maimakon ki je ki saki mun talla, ki tausaya mun dan Allah, ki kula da ni dan Allah, dan Allah ki tausaya mun don Allah. Zan baki miliyan 5.
Au, haka kace? Haka kace?
Kin ga, zan baki da miliyan, zan baki 50.
Alhaji, ba zai ga miliyan 100 na ce ka bani, in ba za ka bani ba shikenan, kai ka sani.
Ka gyara rayuwa tun kafin mutuwa ta riske ka. Ki gyara rayuwa tun kafin mutuwa ta riske ki. To ga irin ta nan cin amanar da kai aima. To ga irin ta nan cin